Lafiya. Madalla.
Yawwa. An ɗauka.
Amin. Baba, barka da zuwa.
Likita. Barka da zuwa, barka da zuwa. An zo lafiya.
Honorable da Justly, me za a bayyana dangane da farin ciki a wannan rana?
To, alhamdulillah kasira, godiya ga Allah maɗauki sarki mai kowa mai komai wanda ya bamu damar halartar wannan ɗaurin aure. Ba abin da za mu ce sai dai Allah ya sanya alheri, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ɗayyaba ainihin wato wannan mu'amala ta auratayya
Allah ya ƙara lafiya sai.
'Yarmu
Allah ya ƙara lafiya ya taro. Allah ya sanya alheri. Baba, an zo lafiya. Assalamu alaikum.
Albarkaci wannan ɗaurin aure da aka yi. Ba ce
Sarkin mawaƙan damben Najeriya Alhaji Baba Danmoyi, me zai wani ya za a bayyana farin ciki a wannan rana?
Ayan ni dai ina fata gaskiya na ji daɗi ƙwarai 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 da gaske, kuma na yi farin cikin ɗaurin auren ga da Allah kawo ni, don saboda ciyaman dai nawa ne, ni kuma nashi ne. Abin dai sai dai ai hankali ciyaman, kuma ina ta murna, kuma wannan abu da aka yi Allah sa alheri a cikinsa, kuma Allah ya hore abin takalihi a ciki.
Baba Dan Mai, kayi ramako, ɗan Liti ya je har gidanka ɗaurin auren ɗanka, kama gashi ka zo.
Eh, ƙwarai.
To yanzu wannan ramako kenan aka rama ko kuma dama duk ɗaya ne?
Da su ɗaya ne.
Sarkin masu harkar wasan damben gargajiya, ya za a bayyana farin ciki a wannan rana?
To, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah ya sanya Ubangiji ta alkhairi wanda ya yi abin da duke cikin duniya. To gaskiya ni na gode Allah kuma na ji daɗi, musamman ma ga baban gida Katukan Mabalwa a gefe na, ga sarki na masu waƙar dambe a Najeriya, ga kuma manyan-manyan baƙi da suka zo, su dakta, su duka dandali da yawa na ƙasa wanda suka zo nan. Ina musu farin ciki, ina godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, kuma Allah ya bar mu tare. Godiya nake.
Alhaji Muhammad Ahmed Babangida Katukan Mayo Balwa, me za a bayyana farin ciki dangane da wannan rana?
Allah ya sanya alheri. Godiya nake, dan Fulani. Godiya nake.
Allah ya sanya Allah ya sanya alheri.
Godiya nake. Godiya nake, dan Fulani. Godiya. Ga gida, ga gida. Ga gida, ga gida. Ga gida, ga gida. Ga gida, ga gida. Na gode.
Kasan ni da ɗan Liti amana ce. Don ban isa ban zo wannan abun ban na cikin halin lafiya. Sa na taso na zo in taya shi murna fidda yayan shi da yi. Kuma ba su zaman lafiya.
Sharaɗa, ya za a bayyana farin ciki a wannan rana?
Mu yau alhamdulillah girma ya kama mu.
Na'am.
Daga sha mun fara aurar da yarinya.
Na'am.
Mun zama dattijai.
Na'am.
Girma ya hau mutum, muna samari.
Na'am.
Kuma abin da zan bayyana, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya kawo ƙazantar ɗaki. Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya sa kuma daga gidan sai kabarin ta insha Allah.
Alhaji Abdullahi Taya France Road, injiniya, ya za ka bayyana farin cikinka a wannan rana?
To, alhamdulillah, godiya ne Ubangijin mu ta'ala. Wanda Allah ya bashi ya dama yana so ya ga wannan Da ita.
Sarki, sarki!
To sai hamdala ga Ubangiji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna farin ciki da wannan rana, kuma da duk wanda Allah ya bashi ya mace wannan rana yake so ya gani. Auren da ita, Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya ba su lafiya da ba. Muna godiya.
Me za a bayyana farin ciki a wannan rana?
Alhamdulillah, sunana Shehu. Muna farin ciki da wannan rana. Allah ya sanya alheri. Muna yi masa murna ga al'umma sun taru da Allah ya tabbatar da alheri. Muna farin ciki babu iyaka ba zai Allah ya tabbatar da
Ba a yi shokin ɗaura aure ba.
Allah ya sanya.
Za ka bayyana farin cikin ka dangane da wannan rana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. To alhamdulillah, alhamdulillah,
Daga gida ma daga gida ma
mun gode wa Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana ta ɗaurin aure na diyarmu, diyar ciyaman Ɗanliti. Muna wa Allah Ubangiji godiya, Allah Ubangiji kuma ya sanya alkhairi, Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya, Allah Ubangiji kuma ya sa arziki. Sannan kuma manyan baki da suka zo daga gurare da dama daban-daban a cikin Najeriya, muna yi musu addu'a yadda Allah Ubangiji ya kawo su lafiya, Allah Ubangiji ya mai da su gidajen su lafiya.
Ai, ya za ka bayyana farin cikin ka dangane da wannan rana?
Ni wallahi farin ciki ban ma san adadin shi ba. Don saboda ka gani ni dai ina ma gida, ina gida na ga goron gayyata, kuma ɗan ciyaman ɗan ya kira ni ya ce ai an tura mu. Na ce eh, lalle na gani an tura mu. Na ce mai to Allah sa a watse lafiya. Na ga dai ba zai yiwu ba a ce ina gida da raina da lafiya ta ban zo harkar ciyaman ɗan Liti. Na taso na shigo mota, na zo tun daga ƙauyen mu na ko kafa ta har zo nan wurin wannan sha'ani. To ni dai abin da muke fata Allah ba da zama ba. Ubangiji Allah ya sa ɗakin ta ne, Allah ya ba mu da wadata take. Ita ko Allah ya ba ta ikon yin adalci.
Farin cikin ka a wannan rana?
Gaskiya ban san irin farin ciki da zan bayyana ba. Duk yanda na faɗe shi, gaskiya bai kai yadda yake a cikin zuciyata ba. Magana ta domin Allah. Shi sa
Da me fatan ka a wannan ɗaurin aure da aka ɗaura?
Fata na a wannan aure, Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya. Yadda kuma kowa zo wannan wuri, Ubangiji Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah Ubangiji kuma ya sa wannan aure an kulla abin da sai dai mutuwa ta raba. Allah kuma ya ba su zaman lafiya.
Wannan farin cikin ka dangane da wannan rana?
Assalamu alaikum. Wato ni yadda zan kwatanta farin cikin Allah da ya bani ikon zawa wannan ɗaurin auren, kamar ranar na fara sauka a Jidda.
Na'am.
Da ni aikin Arfa. To kusan bai kai ya wannan ba, amma kusancin kenan da Allah ya bani iko na zuwan ɗaurin aure na jikokina da aka yi ɗan Ɗanliti. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah sa ya alheri a wannan. Allah sa an yi asa'a. Assalamu alaikum.
Ya za ka bayyana farin cikin ka a wannan rana?
Farin ciki na matuƙa gaya. Ga ni ga ciyaman namu na ƙasa da ƙasa baki ɗaya suna.
Baba Mu'azu Haɗeja, dattijo mai halin madalla. Ciyama na Dambe Supporters jihar Kano. Ko me ya faru? Dokta ɓangaren ƙashi da jijiya. Dokta likita bokan Turai. Babban aminin Muhammad Bashar Ɗanliti. Mun gode jagora. Mun gode jagora. Na kuyaye al'adun gargajiya.
Likitan ƙashi da jijiya.
Alhaji Ma'azu Hadejia, ya za ka bayyana farin cikinka a wannan rana?
To, abin da zan ce, alhamdulillah, mu ma Allah godiya da ya kai mu wannan lokaci.
Na'am.
A da muka wannan rana mai albarka, abin da mu addu'a Allah ba su zama lafiya, Allah sanya alheri. Na baya wanda bai samu maza ba, Allah ya ba su kuma maza 'yan mata. Muna musu fata alheri, Allah ba da zuriya ɗaya ba mai amfani. Mun gode da zumunci da aka yi da kowa da kowa, muna kowa fata alheri.
Awali Karota, me za ka bayyana farin cikinka a wannan rana?
Hakika gaskiya ina farin ciki da wannan rana. Fata Allah ya ba su zaman lafiya da zuriya ɗayyiba, Allah ya sa gidanta kenan. Allah ya hore musu abin da za a yi a kula da yau da gobe. Assalamu alaikum. Allah sanya alheri.
Jama'a da Kalca, ya za ka bayyana farin cikinka a wannan rana?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wanda kuka sani mu ne tashar Nigerian Hausa Culture. So wannan mun zo biki ne na ciyaman shugaban damben Najeriya gaba ɗaya. So muna nuna farin ciki sosai da wannan Allah ya nuna mana wannan rana, sannan muna addu'ar Allah ya ba su zaman lafiya, ya'yan ciyaman kenan da aka ɗaura aure. Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya.
To wani sako za ka tura masu kallon YouTube da Dambe Culture a matsayin su? Ya za ka bayyana farin cikinka a wannan rana?
Gaskiya na ji daɗin wannan taro da muka zo lafiya kuma aka ɗaura aure lafiya lau. Na daɗe ban ga taro irin wannan ba gaskiya na aure, abin ya ba da armashi sosai.
Masha Allah. Aliyu mai Damben Mazaje TV, ga ka a ɗaurin auren 'yar gidan Ɗan Liti, sarkin masu harkar dambe. Ya za ka bayyana farin ciki a wannan rana?
Wannan ɗaurin aure, an yi ɗaurin aure lafiya kuma an gama lafiya. Abin da za mu ce shi ne Allah ya ba su zaman lafiya, amarya da ango, shi kuma uban amarya Allah ya ba shi abin da zai ci gaba da tarbiyyar sauran 'yan uwanta wanda suke ƙasa. Shi kuma ango da amarya Allah ya ba shi abin da zai ɗau ɗawainiyar amaryarsa. Ita amarya kuma Allah ya ba ta haƙuri na zama da angonta. Shi da abin da zan ce.
Mutane da dama suna ganin damben ka Damben Mazaje TV, amma ba su taɓa ganin fuskar ka ba. Ya za ka, wani abu za ka domin su gane kai ne wanda kake ɗora musu wannan YouTube ɗin?
A to ai duk wanda yake kallon shafi na Damben Mazaje TV, daman shi shafi ai ba mutum ake ganewa ba. Tunda ba sunana na sa ba. Inda ce sunana na sa, ko da sunana na sa, tunda ba hotona nake sawa ba, ba wanda za a gane. Amma dai duk wanda ya san Aliyu Muhammad, wanda yake da shafin Damben Mazaje TV a YouTube, ni ne Aliyu Muhammad.
Kano, ga ka ɗaurin auren 'yar gidan Ɗan Liti Chairman. Ya za ka bayyana farin ciki a wannan rana?
A mu wannan farin ciki namu, alhamdulillah. Ai ka san wannan ɗaurin aure namu ne. Kuma ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah, Allah ya ba su zaman lafiya, kuma ya Ubangiji ya sa a wannan aure an yi shi kenan.
Ɗaurin aure ga haka zo har da kyamara da waye. A wani ɗaurin auren ma ana gabatar da ayyuka kenan.
A to, ɗaurin aure ai ba gabatar da ayyuka ba. Mu ko a ina ma an tana tafiya ai kan aiki muke. Ba sai gurin ɗaurin aure ba. Idan muka tafi ma muka ga abin da ya dace wanda za mu tsaya mu yi aiki da shi za mu yi.
To a hali yanzu ga Ɗan Mamu, mataimakin shugaban ciyaman Ɗan Liti. Ɗan Mamu, ya za ka bayyana farin ciki a wannan rana? Ya za ka bayyana farin ciki a wannan rana ta ɗaurin aure?
Ina matuƙar farin ciki, wannan rana babbar rana ce a
Malam Musa, ga Malam Musa nan, daga can.
Mai gidanmu.
Na gidan dutse, mai gidan
Wanda wannan biki shi ne na farko da mai gidan mai fara aurarwa, akwai wasu a baya suna nan tafe. To wannan ita ce babbar rana a tare da mu.
To ga Malam Musa, yaya za a bayyana farin ciki a wannan rana?
Ai farin cikin da muke ciki a wannan ba zai misaltu ba wallahi. Domin ko ba komai za mu yi alfahari da wannan rana da Allah ya nuna mana ta wannan biki. Musamman bikin 'yarmu, 'yar aminiyanmu, amininmu da kuma shi kaina babban aminina, ciyaman na wannan harka.
Mutane da dama sun fi ganin Baban Badar a talabijin, sai gashi an gan shi a zahiri. To dama akwai alaƙa tsakaninka da shi Ɗan Mamu ko ciyaman ne ko kuma a'a?
Kansu akwai alaƙa, kyakkyawan alaƙa tsakanin da su wallahi. Musamman Ɗan Mamu.
Yanzu wani abu za ka yi wa masu kallon mu domin su gane da Baban Badar suke tare?
A yo, ai da ba dan abun nan ba da sai in yi fareti. Kuma ina ba su. Eh?
A dole ka
Tap, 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 ha! Tap. Ina gaisuwa da dukkan 'yan kallon mu kuma da duka saƙon farin ciki na a wannan rana ta wannan biki.
Wallahi ba wani ba abincin nan.
Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya hore, Allah ya kaɗa fitina, Allah ya kawo kazantar ɗaki. Wai to ya maganar?
Ai bikin na daban ne, baban amaryar shugabanmu ne, sarkinmu ne.
Taso. Sako daga Mutari na Amadu, saƙonka ya zo. Ka ga rawar na Amadu. Sannu ofisa, sannu ofisa, Sannu ofisa.
Dan dawo daga baya oga. Kanka yana shiga mutum.
Ƙungiya ta gidan dambe. Galadiman mawaƙan damben Najeriya. Yi rawa kai, kai tsalle, naman ka na taka, yi rawa ka tashi, yi rawa ka tashi. Ba za ka wulaƙanta ba, ba za ka tozarta ba. Ina 'yan caku, 'yan caku na gidan dambe, zamanin ku ne, yau ranar a yi taku ce, so ake ku warwasa. Ku ja ta ku fesa. 'Yan caku. Zamanin ku yau wani wuri na Ali Zuma mai garin Abuja. Lawali iye iye na Ali Zuma yabo, ba za a wulaƙanta ba, za mu wulaƙanta ba. Lokacin mu ne, sha'anin mu ne, yau wace, yau wace, yau wace. Baba Shehu, Baba Shehu, Baba Shehu, Baba Shehu. Roba mai Hadejia. Abun na yi ne ga baban amarya, ai shugabanmu ne. Kura baban zai kai, uban mai ruwa. Ba garawa ta shugaban. Wai ina masoyansa ne, ina masoyansa ne? Eh, shokin baban amarya. Wai ina masoyanta ne? A nan gun ina masu santa ne? A 'yan caku. Ina masoyanta ne? A ɗaga hannu sama a tafa don Fatima, don Fatima.